Wata 'yar agaji ta rasa ranta a gurin Maulidi a Abuja. Malamin coci tare da sauran Kiristoci sun halarci gurin Maulidi a Kaduna. Wata 'yar ƙungiyar agaji ta matasa Musulmai 'yan Najeriya, YMCN, da aka fi sani da Munazzamatul Fityanul Islam, ta rasa ranta yayin tattakin murnar Maulidi a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Talata, sannan kuma wasu mutum 10 sun suma a gurin Maulidin. Dubban Musulmai ne da suka haɗa da 'yan Islamiyyu da mambobin ƙungiyoyin agaji da sauransu suka taru daga sassan Abuja, inda suka cika tituna don murnar. Ministan Abuja Muhammad Musa Bello ne ya wakilci Shugaba Muhammadu Buhari a wajen taron Maulidin. A lokacin da take magana kan faruwar lamarin, wata jami'ar ƙungiyar agaji Malama Sajida Bala Abdullahi ta ce marigayiyar mai suna Asma'u mai shekaru 20 ta je taron ne daga unguwar Kuje. To wannan kenan. A wani labari na daban kuma, wani malamin coci ya janyo tawagar Kiristoci zuwa gurin Maulidi a Kaduna, lamarin da ba kasafai yake faruwa ba. Kiristoci, ciki har da limamai, sun taya Musulmi murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi, a Kaduna ranar Talata. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mabiya addinan biyu sun taru ne a filin wasa na Ranchers Bees a tsakiyar birnin, inda suka ce sun yi taron ne don ƙarfafa zumunci da inganta haɗin kai. Shugaban cocin Christ Evangelical Intercessory Fellowship Ministries na unguwar Sabon Tasha, Pasto Yohana Buru, wanda ya jagoranci Kiristocin, ya ce ya halarci taron ne don murnar haihuwar Annabi, sallallahu alaihi wasallam. Pasto Yohana ya jaddada cewa Annabi na kowa ne, ba tare da la'akari da yare ko al'ada ko kalar fata ko nahiya ko yanki ba, saboda ya yi kira ga zaman lafiya a gaba iya rayuwarsa. Ya kuma bayyana cewa a matsayinsa na mai son zaman lafiya kuma malamin addinin Kirista, halartar taron da Musulmai ba zai sauya masa addini ba.